Alhamdulillah, mun dawo bayan ɗan wannan gajeren hutu. To, muna kan gabar da muka ce wasu a cikin wannan sadar da zumunci za a samu da yawa daga cikin wasu mutane suna tozartar da wannan haƙƙi na sadar da zumunci. A same suna sakaci ƙwarai da nawa wurin sadar da zumunci. Wasu ko sai ka samu suna ainihin kyautatawa na nesa su yi fatali da na kusa. Za su tafi su kai ziyara waɗanda babu dangi na uwa bare na uba, amma sun bar dangin uwa da uba ba sa kai musu ziyara. Kunga sun yi sunkuyen abin da ake neman su da shi. Abin da yake na tilas shi suka bari suka koma yin abin da yake abin so ne a wurinsu. Sun bar wajibi sun tafi wurin mustahabbi. Don haka wajibinsu shine su kai ziyara da sadar da zumunci ga waɗannan 'yan uwa nasu waɗanda ke da danƙon soyayya da haƙƙi na haifayya da kuma sadar da zumuncin a gare su. Sai ka ga ba sa kai musu taimako a yayin da suke buƙatan taimako, ba sa kuma tunkuɗe musu wata damuwa a yayin da suke buƙatan a tunkuɗe musu ita. Bari ma kamar yadda muka faɗa, wasu sai su dinga bin su da ƙananan maganganu, suna ɓatanci wa 'yan uwansu da danginsu waɗanda aka haife su tare, ko su dinga musu wata mummunar mu'amala. In sun zo wurinsu ma su ƙi ganinsu, in wasu ko suka zo suna haba-haba. Allah ya sawwaƙa. Wasu ko kamar yadda muka ce, su suna yi ne na ramakekeniya. Su wane ne daga cikin 'yan uwa suke kawo mana ziyara, mu ma bari mu ziyarce su. Su wane ne ba sa kawo mana ziyara, mu ma mu rabu da su. To wannan ba haƙiƙanin mai sadar da zumunci ba ne. Mai sadar da zumunci yana yi ne don Allah. Kuma koyaushe mai yi don Allah yakan duba wa yake yi, yakan duba wanda yake yi domin sa ba wanda yake yi wa ba. Ma'ana Allah da kake domin sa shi kake dubawa, ba wanda za ka je ka sadarwa zumuncin kake dubawa ba. Don haka in ko Allah kake dubawa, to da wanda ya sadar maka da zumunci da wanda ya yanke maka zumunci, dukkaninsu za ka kai musu ziyara, za ka kuma sadar da zumunci gare su. Don kai kana yi don Allah ne fakat, kuma Allah zai biya ka. Don haka shi yasa sai ga mutum zai zamanto bai damu ba sun sadar masa da zumunci ko ba su sadar masa da zumunci ba, shi don Allah yake zai sadar musu da zumunci. To kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadithi na 5991, hadithi ne na Abdullahi dan Amr ibn al-As, Allah ya yarda da su duka. Ya ce haƙiƙa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, laisal wasilu bil mukafi. Mai sadar da zumunci bai kasance mai ramakekeniya ba. An yi, an mini zan yi, ba a mini yau ba zan yi ba. Ya ce walakinnal wasila alladhi idza quti'at rahimahu wasalaha. Ya ce ka sani mai sadar da zumunci shine wanda idan aka yanke masa zumuncinsa shi kuma zai sadar da zumuncin. In aka yanke ta shi kuma zai sadar da ita. Wannan shine mai sadar da zumunci a wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
To sai wani mutum ya tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna li qarabatun, ni ina da dangi, ina da makusantana, ina da ƴan uwana, asiluhum wa yaqta'unani, ina sadar musu da zumunci suna yanke mini zumunci, wa ahsinu ilaihim wa yusi'una ilayya, ina kyautata musu kuma suna munana mini, wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya, ina musu haƙuri su kuma suna jahilta na. Nan ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana menene matsayinsa da shi da waɗannan. Yanzu yana sauraron amsa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya ce masa, la'in kunta kama ƙulta, idan haka kasance kamar yadda ka faɗan nan, in kamar yadda ka faɗa haka abun yake, faka annama tasifuhumul mal, kaman kana cusa musu toka ne, wala yazalu ma'aka min Allahi zahirun alaihim, ba za ka gushe ba kai marin jaye ne a kansu da taimakon Allah. Ma dumta ala zalika, matuƙar kana nan a yanda ka faɗa ɗin nan. Wanda hadithin yana cikin Sahihu Muslim, mujalladi na 8, shafi na 8. Kamar yadda ka faɗa idan haka kake, to ba za ka gushe ba, Allah na rinjayar da kai a kansu. Don dama kana yi don Allah ne da neman yardan Allah. Shi kuma Allah baya tozartar da aikin mai yin aiki don shi, namiji ne ko mace. Idan ba don sadar da zumunci don Allah ake ba, da sai ka ga zumuncin sai ya katse. Domin shaiɗan, musamman a halin da muke ciki, ya riga ya shiga yanzu ya datse gada ta sadar da zumunci. To amma Allah na sadarwa duk wanda ke sadar da zumunci. To don haka sai a yi iya ƙoƙari, kaga ko da shaiɗan ya yi ƙoƙarin karya ta, sai a sake ta sabuwa fil. Allah ya taimake mu. Don haka mai sadar da zumunci Allah na sadar masa da alheri da albarka, duniya da lahira. Kuma matuƙar kana sadar da zumunci baka yanke ba, sai Allah ya rinjayar da kai, ya baka ɗaukaka akan waɗanda suke yanke maka zumunci. Kuma Allah sai ya maka buɗi, ya kwaranye maka dukkan baƙin ciki da ɓacin rai. Kuma sai Allah ya jefa son ka a cikin zuciyarsu. Allah ya mana jagora. Kuma an sani cewa irin wannan shine abin so, mutum ya zamanto mai kwaɗaituwa akan abin da Allah ta'ala ya umurce shi da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi, musamman abin da ya shafi sadar da zumunci. Mu duba Allah mai tsarki da ɗaukaka ya ainihin yi alkawari wa zumunci cewa duk wanda ya sadar da ita Allah zai sadar masa da rahama, duk wanda ko ya yanke ta Allah zai yanke masa rahama. To ɗan adam, me kake nema? Duk abin da mutum ya samu in bai samu rahamar Allah ba, ai asara ce da taɓewa. Don haka ko da wannan aka tsaya, to duk mai son ya gama da duniya lafiya ya koma ranar ƙiyama yana mara bauchi, to zai sadar da zumunci, zai rungumi 'yan uwansa makusantansa, ya ba su haƙƙi gwargwadon abin da suke buƙata. Sannan kuma idan muka duba, Allah mai tsarki ya ɗaukaka ya nuna cewa yanke zumuncin nan ɓarna ce a doron ƙasa. Sannan kuma Allah ya tsine wa mai yanke zumunci. Tsinuwar Allah ita ce katse samun rahamar bawa daga wurin Allah mai tsarki da ɗaukaka. Sannan Allah ta'ala ya siffanta su da cewa ya kurumtar da su, sun zamanto kurame, ko da ko suna jin abin da ake faɗi na sauti, to a wurin Allah su kurame ne. Domin Allah ya yi ta kira, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi ta kira akan sadar da zumunci da haƙƙin zumunta da ɗan uwantaka, ba su ji ba. To me amfanin jin sautinsu? Ɗaya suke da wanda yake kurma bai ji. Suna ganin zumuncin amma sun ƙi su sadar da shi, me amfanin ganin su? Don haka ɗaya suke da waɗanda ba sa ji, ba sa gani, ba su da bambanci. Kuma kun ga sifa ta rashin ji da rashin gani ba sifa ce mai kyau ba. Idan mutum aka ce kurma ne kuma makaho ne, lokacin da ya tinkari halaka, ta ya zai ya faɗaka? Bai ji balle a ce masa halaka gabanka, bai gani balle ya gani. Kun ga a sifar kamar sun kama hanya ce ta halaka, kuma babu mai ce musu ku tsaya su tsaya, babu mai ce musu ku dakata su dakata, domin ba su ji bare a kira su, ba su gani bare su ga abin da suke ciki, sai dai kawai su fada cikin halaka, wal iyazu billah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Mu ji fa abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wanda duk ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe. Allahu akbar. Bawan Allah, baka imani da Allah da ranar ƙarshe? Baiwar Allah, ba kya imani da Allah da ranar ƙarshe? Don Allah ya baki duniya ko don Allah ya baka duniya? Baka tuna cewa ko ba kya tuna cewa wata rana za ku yi filo da ƙasa, tsutsa na cin jikin? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, sai ya kawo umarni, falyasil rahimahu, fa ya sadar da zumuncinsa. Allahu akbar. Fa ya sadar da zumuncinsa. Duk wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya sadar da zumunci. Umarni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ku ba mu manta ba, a cikin haƙƙinsa can an ce dama ta'atuhu fi ma amara, na daga cikin haƙƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka masa biyayya, ki masa biyayya, ku masa biyayya, su masa biyayya, mu masa biyayya a cikin abin da ya umarni. Ta'atuhu fi ma amara, yi masa biyayya a cikin abin da ya umarni. Sai nan ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, falyasil rahimahu, ya sadar da zumunci, ya kai ziyara wa ‘yan uwansa, ko da jikinsa ko da dukiyarsa, irin ziyarar da suke so ya kai musu, ya sadar da zumunci irin zumuncin da suke buƙata. In na ya bayar ne, bayarwa suke buƙata, ya ba su. In difa'i ne, kariya ce suke nema, ya ba su ita. Don haka na daga cikin haƙƙi na manzo sallallahu alaihi wasallam ta'atuhu fi ma amara, a yi masa biyayya cikin abin da ya yi umarni. To nan ya yi umarni, bawan Allah, baiwar Allah, cewa a sadar da zumunci.
Kuma idan ba mu manta ba, idan mutum ɗaukaka yake so, ashe kenan na daga cikin sababi na samun ɗaukaka sadar da zumunci. Ɗaukaka ta farko zai samu rahamar Allah. Ɗaukaka ta biyu zai samu za a sa albarka a cikin rayuwarsa. Domin akwai wani hadithi ingantacce wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ke son a shimfiɗa masa arzikinsa a kuma mantar da shi ajalinsa ya sadar da zumunci. Ashe kenan sababi na samun ɗaukaka na farko rahamar Allah da kuma sa albarka a rayuwa, sadar da zumunci sila ce, sababi ne na kawo shi, kuma sababi ne na samun arziki. Idan an ce arziki ba dole dukiya kaɗai ita ce arziki ba, duk abin da zai sanya wa musulmi farin ciki da jin daɗi arziki ne. Ta yiwu Allah ya baka ɗa wanda wannan ɗa zai zamanto malami, duniya ta haskaka da shi, arziki ne. Ko ya samu arziki, ko ya samu mulki, duk arziki ne. Ko Allah ya baka tsagoron lafiya, ko Allah ya baka zamantakewa nagartacce tsakaninka da iyalanka ko da makwabtanka ko da duk arziki ne. To don haka duk wanda yake son Allah ya shimfiɗa masa arziki, ya masa jinkiri cikin rayuwarsa, ma'ana ya sa mata albarka, to ya sadar da zumunci. To na daga cikin kuma abin da sadar da zumunci ke yi, Allah na fifita ka akan sauran da suke yanke zumunci kuma kake sadar da zumunci zuwa gare su. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba za ka gushe ba kai kuma idan ka kasance kamar yadda ka faɗa, kana da ‘yan uwa, kana sadar musu da zumunci suna yanke maka, sannan kuma bayan wannan kana musu haƙuri suna jahiltanka, kana kyautata musu suna munana maka, baka yanke ba. To idan haka kasance kamar yadda ka faɗan nan, kamar haka kake, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ba za ka gushe ba sai Allah ya ɗaukaka ka a kansu, ya daraja ka, ya baka matsayi, ka zamanto kafi su. Wurin finsu nan Allah ta'ala na iya baka ni'ima daban-daban. Ta yiwu ka zamanto kai ne malami a cikinsu, ta yiwu ka zamanto kai ne ka fi su arziki na dukiya, ta yiwu kai ne za ka fi su ƴaƴa masu albarka, ta yiwu kai ne wanda za ka samu mulki su da suna ƙarƙashinka, ko ka samu wata alfarma wanda sai sun bi ta ka za su samu waɗansu buƙatun nasu. To duka wannan na iya ɗauka. Ashe na daga cikin sababin samun irin waɗannan sadar da zumunci. Amma yau sai haga wani idan ya samu karatu na zamaniya, sai haga yana ganin sauran 'yan uwansa zuwa wurinsu ma ƙasƙanci ne. Sai ya ce idan ya je, daga cikin abin da shaiɗan ya jefa mana, sai mutum ya ce ai in ya je sai ya ba da wani abu. Wanda yake marowaci ne bai son bayarwa ce don me ai in ya je sai ya bayar, shi kuma bai son bayarwa sai ya ƙi zuwa. Wanda kuma bayi da shi ya ce to ai in na je sai na ba su, gashi ba da shi, sai ya ƙi zuwa. Shi kuma sai ya ce ai duk lokacin da na je don yana da shi sai ya ce ai na zo neman abinsa ne, don haka ban zuwa. Ko kuma su da suke ganin cewa ai sai mutum yana da bayi da shi ne zai zo, to ni ina da shi don me zan je? To ko ta ina shaiɗan ya jefa tarko. Allah ya tsare.
Don haka mai hali kar ya duba don marasa hali a ciki sun ƙi zuwa ya ce shi ba zai je ba. Marasa hali kar su duba mai hali don bai zuwa su ce su ma ba za su je ba. Kamar yadda na faɗa a baya, don Allah ake yi. Mai yi don Allah nan kuma aikinsa ba zai lalace ba, ba zai kuma yi asara ba. Allah nan zai bashi, kuma Allah ba zai manta da shi ba. Kuma haƙiƙa yi don Allah shine abin da ake son kowa ya yi don ya samu dace, Allah kuma ya karɓa mana. Allah ya ƙara albarka wa wannan tasha ta Wisal Hausa TV da waɗanda ke tsaye bisa ganin cewa an yaɗa sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa ga al'umma. Allah kuma ya ba mu ikon sadar da zumunci, ya tsare mu da yanke zumunci. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.